نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، 'yan uwa, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake kaddara haɗo mu a wannan masallaci Masjidul Khairat don ci gaba da karatunmu na hadisi cikin littafinmu Al'arba'una Hadithan Nawawiyya. Yau muna ranar Juma'a, 11 ga watan Muharram, shekara ta 1448 na hijiran ma'aiki mai tsira da amincin Allah daga garin Makka zuwa garin Madina, wadda kuma ta yi daidai da 26 ko da bakwai? Da bakwai, 27 ga watan shida na shekarar 2026 na miladin Isa alaihi salam, ilisahin ya kasance daidai. Yan uwa, sati da ya gabata mun yi hadisi na huɗu, na uku da hadisi na huɗu, wanda bi izinihi wa bi mashi'ati subhanahu wa ta'ala yau zan yi hadisi na biyar, la'alla kuma in lokaci ya ba mu dama na shidda. Na shidda ne zan yi, zan yi na shidda kenan. Mun yi na huɗu da na biyar sati da ya gabata. Yau bi izinihi wa bi mashi'ati subhanahu wa ta'ala zan yi na shidda, in lokaci ya ba mu dama da na bakwai. Bancin mun ga hadisi na farko wanda yake mana magana saman kan abin da ya shahi al'amal bin niyat, hadisi na biyu da yake magana saman kan maratibuddin, hadisi na uku ya mana magana saman kan arkanul Islam, sannan hadisi na huɗu ya mana magana saman kan marahilul khalq, hadisi na biyar wanda ya gabata ya yi magana saman kan annahi an ibtida'i fi din. A yau bi izini ta'ala za mu karanta hadisi na shidda. Kamar yadda tsarin karatun yake, za mu karanta larabcin, sannan mu tarjama shi, sannan mu sharhi da ƙarin bayani akan abin da hadisin ya kumsa ko yake bayani akan shi. Muna roƙo ga Allah subhanahu wa ta'ala ya daidaita harshen mu, ya ba mu ikon faɗar daidai. Al-hadisu sadis, hadisi na shidda kenan, shi zai magana saman kan al-bu'du an mawatin shubuhat. An Abi Abdullah Nu'man bin Bashir radiyallahu anhuma qala: سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول: إن الحلال بين وإن الحرام بين، وبينهما أمور مشتبهات لا يعلمهن كثير من الناس، فمن اتقى الشبهات فقد استبرأ لدينه وعرضه، ومن وقع في الشبهات وقع في الحرام، كالراعي يرعى حول الحمى يوشك أن يرتع فيه، وإن لكل ملك حمى، ألا وإن حمى الله محارمه، ألا وإن في الجسد مضغة، إذا صلحت صلح الجسد كله، وإذا فسدت فسد الجسد كله، ألا وهي القلب. رواه البخاري ومسلم. Kamar yadda hadisin yake, ya ce al-bu'du an mawaqin shubuhat, nisantar mi shubuha daga cikin ayyuka. Yace an Abi Abdullah, daga ɗan Abdullah, Nu'man bin Bashir, Nu'man ɗan Bashir, Radiyallahu anhuma, Allah ya yarda da su. Qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqul, yake cewa na ji manzon Allah, ma'aikin Allah mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, yana cewa innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun. Lalle halal a bayyane take, wa innal harama bayyinun, haka zalika ita ma haramun a bayyane take. Wa bainahuma umurun mushtabihatun, a tsakanin wannan halal da haramun akwai abubuwa masu kamantacceniya da juna, ko kuma kamar da malama suka ce abubuwa masu rikitarwa. La ya'lamuhunna kathirun minan nas, wa'annan abubuwa masu kamantacceniya da juna ko masu rikitarwa mafi yawan mutane ba su san su ba. Yake cewa faman ittaqa shubuhat faqad istabra'a li dinihi wa irdihi. Kamar da malai ya ce, wa'annan da aka ce ayyukan wa'annan da mafi yawan mutane ba su san su ba, wanda ya kiyaye abubuwan wannan masu rikitarwa, to haƙiƙa ya kuɓutar da addinin shi da mutuncin shi. Wa man waqa'a fi shubuhat waqa'a fil haram, kuma duk wanda ya afka a cikin wannan shubuhar, haƙiƙa ya haɗa cikin haramun. Haƙiƙa kuma wannan ya shiga ya haɗa cikin abubuwa wanda suke masu rikitarwa, suna ake ce masu shubuha ne. To haƙiƙa wanda ya haɗa cikin wannan abubuwa masu rikitarwa, wala ya haɗa cikin haramun. Sai ke cewa kan ra'i ra'a haula hima, kamar mai kiwo ne ko makiyayin da yake kiwo kusa da iyaka, iyakar wannan wanda an ce bakin iya kiwon ka kaka wuce wannan wurin, iyaka kenan. To shi kuma yana kiwo dab da wannan iyaka. Sai ke cewa ayyushiku an yarta fi, ya kusa ya afka cikin wannan iyaka. Kana kiwo da abin kiwon ka, an ce bakin shi nan, kana iya bari wata nan ya kare, ina zaka fada? Za a shiga cikin wannan iyakar da aka maka da ita ba taka ba. Sai yasa ya ce ayyushiku an yarta fi. Sai ke cewa ala, ku saurara, wa inna li kulli malakin hima, lalle kowane mai mulki, kowane basaraki yana da tashi irin iyaka. Ala wa inna himallahi maharimu, iyakar Allah ita ce abubuwan da Allah ya haramta, ita ce iyaka ta Allah. Ya ce ka a yi kaza, to ka kiyaye yin wannan kaza. Ya ce ala wa inna fil jasadi mudgha, lalle a cikin jiki akwai wata tsoka. Idza salahat, in wannan tsoka ta gyaru, salaha al-jasadu kullu, lalle dukkan jiki ya gyaru. Wa idza fasadat fasada al-jasadu kullu, kuma in wannan tsoka ta ɓace ko ta lalace, dukkan jiki ya lalace. Ala wa hiya al-qalb, wannan tsoka da ake magana ita ce zuciya. Wa rawahu al-Bukhari wa Muslim, wannan hadisi Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Eh kuma mun diba cikin wannan hadisi mai matuƙar fa'ida da mahimmanci a rayuwar kowane musulmi, shine an yi magana cewa halal a bayyane take, kuma haka zalika haramun ma a bayyane take. Ashe ka sani cewa wannan abun haramun ne, an haramta shi, haramun ne. Wannan abun kuma ka sani halal ne, eh halal ne, an halitta shi. Abubuwan da aka haramta ba su da yawa kamar abubuwan da aka halitta. Ba za ka iya zana abubuwan da aka halitta ba irin yawansu ko, amma abubuwan da aka haramta suna ƙirguwa, ‘yan kaɗan ne. Amma na irin rauni na mutum da kasawa yake ta aukawa cikin wa'annan haram, alhalin ga abubuwan da suke na halal ne. In mun ce mu zana abubuwa, misali mu ɗauki misalin abun sha wanda Allah subhanahu wata'ala ya halitta da kuma abun sha wanda Allah subhanahu wata'ala ya haramta. Mi Allah subhanahu wata'ala ya halatta cikin abubuwan sha misali? Ai ba su zama ma. Misali ruwa ko? Ruwa Allah ya halatta shi, kuma daga cikin wani nau'i na ruwan Allah ya haramta shi, kamar mi? Giya. Kamar giya. Zaka zana abubuwa da yawa, abubuwan sha da yawa wanda Allah subhanahu wataala ya halatta su. A hana ka sha shi ba hana ka shan shi ba.
Kokowa, nono, kunu, duka wani abubuwa ga suna abubuwa na sha ne duka su ana abubuwa. Lemu, shayin ma ba ana gaban sha, sai in an gayyara shi da wani abu, da an gayyara shi ya zama haramun. Shine wannan shubha inda ake magana da ake cewa a guje ta. Sai zaman to kaji abubuwa da yawa zaka zana wanda Allah subhanahu wataala ya fara duka abin da ba a ce haramun ba ne ba, to menene? Halal ne, ya koma cikin halal yake shi. Mahi yawan abubuwa sai ka ji, amma cikin abubuwan da aka haramta ba na sha, kaga an hana shan giya ko an hana shan taba, an hana shan mi kuma an ce taba sigari ba babba ba ma to bana karaman ma an hana shan karaman ma barantana babbai. To kuma an hana mi, an hana shan mi, kaga shisha haramun ce, haramun ce. Duka wannan malama sun yi tufaki a saman kan haramcin sigari da haramcin shisha. Babban mahi illa ma da ta yi illa babu kamar shishe, kamar yadda masana abin suka waɗi ahalin zikiri kenan akan shi wannan sanin shisha, shan shisha ko shan sigari. Irin illar da take cikin shisha ta lullumka, ta lullumka limkin balimki ne zama shan sigari. Kaga wanda aya kuma matasa suka maida shi kayan ado. Ba za a yi wani veg da ake cewa ana veg ana arami gidan suwa ne, zai gani matasa ana gungu gungu, wancan gungun da nasu, wannan gungun da nasu, kuma kowanne kaje ba za a rasa wannan shisha ba. Sannan a cikin shisha ba shisha ba ce, shaye-shaye ne a cikinta. Zaka tarar komai ana sa a cikin duk abin da ake an haramta shin wannan, to yana cikin ta shisha sai an sa shi. Ita kaɗai ma bata isa ba, sai an sa abubuwan. Dan wasu haggiya sukan zubawa a cikin shisha. Za a sa duk irin nau'in da ka sani na abun ƙwaya wanda zai sa maye ga masu shan shi, duka ana sa shi a cikin shisha wannan. Kaga duka wannan abubuwa ne wanda suke na haramun ne, haramun ne, haramun ne. Kaga na farko tun daga sigarin abubuwa ne wanda su cutar da mai sha. Mai sha kuma zaka ji kowane mai shan sigari mafi yawa in akwai mutum 10 ma shan sigari, zaka ji a kaɗan takwas wallahi suna neman maraba da ita. Da wuya ka je ka da ƙyar ne zaka samu ɗayan biyu ya ce a shi ba za a iya bar shan da ba. Kaga wannan bai ma nema shi, amma da yawa zaka ga suna so su bari. To gara ka bari tun kana iya bari da kanka, ba sai likita ya hana ka ba. Kaka yarda a ce sai likita ya hana ka, ka riƙa hannuwa da kanka. Wani yake tambaya yake cewa malam wai menene maganin shan fasa shan sigari? A ni dai abin da nace a fahimta ta nace mishi a bata da wani maganin fasa sha, kawai a gani na niyya ce, daman kai ka sa kanka ka fara. Da haka kawai sai ka yi niyya kuma ka yi mi ka fasa, shikenan ai. Ko akwai wani magani? Ni dai ban sani ba. Kawai ni a gani na maganin shine daman kai ka fara sha, da ka fara sha ba wanda maka roƙon Allah ya gani mi dan ka sha, ka fara sha ko ya kuma yanzu kai so amma roƙon Allah ka bari. Kawai sai ka yi yanda ka yi niyya ka fara, sai ka yi niyya ka fasa kawai, shikenan. Ƴan matsaloli, ƴan wahalhalun da zaka sha na ƴan kwanaki ka daure musu, dama aikon ba shi aiki kenan, sai ka daure musu wa'an ba daɗi ba daɗi har ya zamanto ka samu lafiya. Saboda musiba ce a cikinta, almubazaranci ne, ɓannan dukiya ce, kuma ga ɓannan lafiya. Shi kuma addini bai yarda ka cutar da kanka da kanka ba. Addini bai yarda ba, addinin Allah bai yarda mutum ya cutar da kanshi ba. Mutum yana da girman daraja. Da haka mun diba abubuwan da ya zamanto an haramta su, zaka diba kaɗan ne, ba su kai iya yawan adadin abubuwan da aka halatta mu sha ba. Da haka mu yi ƙoƙarin shan wanda aka ce mu sha ko cin wanda aka ce mu ci, kan mu yi ƙoƙarin shiga cikin wannan haramun in, tunda hadisin ma kisa yana cewa duka da halal in da haramun a bayyane su. Sai ta yi amami wa bainahuma umurun mushtabihat, wa bainahuma umurun mushtabihat. A cikin tsakankanin wannan halal in da haramun akwai wasu abubuwa masu rikitarwa, masu an ce shubuhat, ai ana magana abubuwa masu kama da juna. Menene kama da juna? Ga wani abu nan yana kamantacce ne, yana kama da haramun kuma, amma dan koto yana kama halal, kama halal, kama haram. Shubuha ta shigo ko ba ta shigo ba? Sai aka ce to yin wannan tunani yanzu maka shubuha ta shigo, me ya kamata ka yi? Kawai sai ka bar shi. Dama hadisi ma kisa sallallahu yana cewa da' ma yaribuka ila ma la yaribuka. Duk abin da kake shakka da kokonto akan shi to ka bar shi kai tsaye, ka tai saman kan abin da babu shakka akai, babu kokonto a cikin shi. Kaga tunda kana shakka shubha ta shigo kenan, to bar shi. Kamar yadda hadisi yake cewa, sai ta yayi ai a nan sai magana cewa faman ittaqa shubuhat, wanda ko ya afka cikin shubha wannan, kaga hakika ya afka cikin haram.
Tafi yake kawai haramun zai faɗi. Kaga mutum sai kiyaye abubuwa ne. Misalin ana so a gane me ake nufi da shubha. Malama sun kawo misalai masu tarin yawa, abubuwa wanda zaka diba a cikin zamantakewar mu ma kwana ba al'amuran addini ba. Kayan mu ba da misalin na addini, zan mu diba yanzu misalin wanda aka ɗauke mushi takalmin shi a cikin mu ko ba ana yi ba a cikin wancan takalma ba, ɗauke takalmin no sai ce wannan takalmin kamar na wanda aka ɗauke mushi, tunda iri ɗaya ne, amma ya ga wanda ya ɗauka shi ne ya ɗauke shi, bai gani ba, kamar ya ce ko yana da yaƙini a kai, bai da yaƙini, yana cikin shakka. Da za a ce mai ka rantse wannan shine na wajen naka shine, tunda su da yawa na irinsa, wallahi ba zai rantse. Kaga shubha ta shigo. To me ya kamata ya yi a nan tunda shubha ta shigo? Kawai sai bar shi. Misali kenan a gida, tunda babu shakka, babu tabbaci a ciki, babu yaƙinin cewa shine wannan takalmi, kaga akwai matsala a ciki kenan. Maluma suke ba da misali akan abin da ya shafi shubuha in ta shigo a bari, kamar da babban malami Malam Ja'far Mahmud Adam yake ba da misali akan irin wannan misali na shubuha da take shigowa. Ya kawo misalin an aiki iya guda biyu mata tagwayu, kamar da malai kawo misali. To a cikin gidanku suka tashi tare, aka tashi, ya zamanto hai daga ciki kun sha nono guda da ɗaya a cikinsu, a cikin suwa nan biyun ana cikin yara wannan jerantaka yaranta, an sha nono guda da guda a cikin su wannan ƴan matan guda biyu da aka haifa tagwayu ko kai kuma gidanku ne. Yanzu dai ɗaya kun sha nono guda da ita, in an sha nono guda da mace ba a ne babu arme tsakani. To yanzu kai ka sha kuma ita ma ta sha, yanzu kenan sun girma kuma sun koma wani waje, sai ka jarabtu da san wata a cikin da kai so ka arma. Yanzu amma a cikin wa'annan biyun ba a san ba wacce ce kuka sha nono guda tare da ita. Shubha ta shigo ko da shigo? Shubha ta kirki, shubha ta shigo. Yanzu ba ya ƙini, bai san ba wacce ce, kuma babu wanda ya iya ganewa a cikin hawa da ta ba su nonon ma yanzu sun girma, sai da zai sun girma ba san ba wacce ce, la'alla Hasana ce ko Usaina ce ko kuma Madina ce ko Makka ce, ba a san ba wacce ce a ciki kuka sha nono guda tare da ita. Shi dai haramci ya shiga tsakaninka da kai da ɗaya a ciki, kuma yanzu kana son guda a ciki da armi. To amma yanzu ba a san ba wacce ce a ciki. Ka aje wadda kake son wannan ita ce wadda kuka sha nono guda tare da ita, ai ka gama ba armi tsakanin. Amma yan wadda ba ku sha nono guda wacce ai armi ya halatta, ya ai armi. To yanzu babu wanda ya sani menene maganin abu. Kaga sai ka dangana duk irin su san da kake yi, dole ka haƙura Musa, babu zancen wannan. Sai ka haƙura, shi ne mafi a'ala, saboda gurin kaka afka cikin mi haramun. Shubha da ya idan za shigo shubha wannan shakkar da kake ai shine abubuwa masu kamantacce na da juna, shine aka yi magana shubhat kamantacce ne wannan da ake abubuwan ya kusa halal sannan ya kusa haram. Kaga nan dab yake in ya yarda ya arme ta, alhalin ita ce suka sha nono guda da ita, kaga babu arme tsakanin su, an shi arma lalatacce ne kuma an yi shi haka za a zauna cikin musiba. To kuma amma ka aje kuma ko ba ita wace har suka sha nono guda da ita, kaga akwai mi shubha dai ta riga ta shigo. To shi aka ce to wanda ya riga ya shubha wannan ta shigo, daf yake da ya fada cikin mi, inda ya afka cikin shubha wannan, to hakika ya fada cikin mi haram. Shi ne aka yi magana. Shi yasa aka misalin cewa kan ra'iyar a haula hima, kamar makiyayin da yake kiwo ne a wata bakin iyaka, ka aka ce daf yake da ya fada cikin wannan iyaka, ya shiga cikin wannan inda aka mai interdit kai shigan wannan, ƙarshen da dan zai fada. To an hana ka wasu abu, masala guda biyu, wannan abun ya zo halal ne, wannan abun haramun. To amma yanzu baka kana shakka cewa to amma shi wannan ai abu ne ke, tunda an ce innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun. To wannan umurun mushtabihat in sune abubuwa masu kamantacce ne, ko a ce abubuwa masu rikitarwa, suna rikitar da juna, babu tabbaci wannan ne ko wancan ne. To kawai maluma suka ce kai tsaye ka yi mi ka bari, ka dangana da wannan, kakka yi raka abuka, saboda in ka abuka cikin shubha wannan, kai tsaye zaka abuka cikin kuma haramu. Yasa malam sai ke cewa kenan abin da kiyayewa anan shine, sai ke cewa ta yaya su wannan abubuwan masu rikitarwa. Kuma wala ya kawo misali irin wa'annan misalan masu tarin yawa daga cikin abubuwan da irin suka halitta da kuma abubuwan da ya zamanto ba su halitta ba. Kamar da muka bada misali guda biyu, mun bada misalin takalmi. Ba mamaki ganin ka shiga cikin takalmin wani ya zama naka, ka zalunce shi, alhalin kai naka ya bace, baka da tabbacin shi ne ko ba shi bane, amma kaga irin shi kuma kana tsammani kana zancen shi ne, kaga babu yaqini a ciki. Ba to a shakka kuma ba a ɗaukan shari'a akan shakka, sai da yaqini.
Kaga baka tabbatar da cewa naka bane. Kamar da kuma aka kawo misalin wannan shi ma na tagwayu guda biyu, baka san wacce ce kuka sha nono guda tare da ita ba. In an sha nono guda da mace, to babu arme tsakani. To kaga shi ma tun da shakka ake, babu tabbas, to zai ce Hasana ko Husaina ce, babu shakka tabbas. Kawai sai aka ce mi kenan, sai ka bari. Barin ya hima kwancin hankali. In ka barin wannan, sai aka ce haƙiƙa an ka bari wannan, faqad istabra li dinihi wa irdihi, haƙiƙa ka kuɓutar da ni addinin ka da kuma mutuncinka. Amma ka ce sai ka yawa, to haƙiƙa kuma ka tozarta addinin ka da mutuncinka, saboda faɗa zaka yi cikin haram. Allah kare mu. Tunda ta wa man waqa'a fi shubuhat waqa'a fil haram. Duk wanda ya faɗa cikin shiga ya amka kan cikin mi shubuha irin wannan, to haƙiƙa ya faɗa cikin haram, zai sa kan cikin haramci. Kun ga aka misalin sarra'i ay yar'a hawl hima, sai ke cewa wa inna li kulli malakin hima. Ai kowane mai mulki da aka gani yana da iyakar shi, zai ce ga dokokin shi na ka a taka doka kaza, ka ai kaza, ka ai kaza. Wannan shine da ake magana hima. Yace ala wa inna himallahi muharimu. Ai iyakar Allah, dokokin Allah su ne wannan iyakar ta Allah. Allah ya ce.